Saboda haka wallahi, insha Allah, bi iznillahi, da ikon Allah, Bola Tinubu ranar da ta faɗi da zai ta riga shi faɗuwa. Insha Allah ranar da ta faɗi da zai ta riga ko 12 na ranar. Mu abin da muka cewa, duk wanda zai takara da Bola Tinubu kan ma ya wahal da kai ne. Ai yanzu Bola Tinubu ya yi disqualifying din duk wani ɗan kudu, duk wani dan magana cewa wai ba a mu abin da muka cewa, Bola Tinubu, bi iznillahi sai mun gwada mai yan arewa suna da yanci, suna da dama. Bi iznillahi ko da 12 kai wani labari akai ba shi ba. Balle ma muna roƙon Allah kan ma shi kai muna shi 2027. Shirye-shiryen da yake na ko a mutu ko a yi, zai yi amfani da gwamnoni.
Mai girma gwamnan jihar Kano ya jagoranci biyan diyyar wasu gidaje da zaizayar ƙasa ya shafa a unguwar Gayawa Bulbula, wanda ya haɗa local government biyu, local government ɗin Nasarawa da kuma Ungogo. In ba ku manta ba, a kwanakin baya ne mai girma gwamnan jihar Kano ya ziyarci unguwar ta Gayawa domin duba halin da 'yan unguwar suke ciki na zaizayar ƙasa, wanda wani rami yake zaizayar ƙasa har ya fara taɓa wasu gidaje daga unguwar. Mai girma gwamnan jihar Kano ya jagoranci biyan wannan diyya na gidajen domin mutanen su tashi. Mai girma gwamnan jihar Kano ya tunkari ramin gadan-gadan domin cire shi, domin a cike shi. Kana ta aiki gwamna, su kuma suna ta aikin banza. Tausayin da imanin da jin kan ba ɗaya ba ne ba. Allah ƙara lafiya da nisan kwana.
Before Boko Haram, before bandit, ka je ka ganin jiran army general ya suke ritaya, za ga mutum ya ritaya ba abun da yake da shi. Amma tun da aka fara rikicin Boko Haram, duk ga general ne kuna suna ritaya, za ga general da yana da gidajen mai sun fi 10, suna da hotel hotel a Abuja. Saboda ne in aka tashi budget din Najeriya, za a cire trillions of naira a ce amma da harkar tsaro. Lokacin Jonathan ya ce kullum yana kashe naira biliyan 2 a Maiduguri. Out of that 2 billion, believe me, kusan biliyan 1 ko miliyan 500 gaba ɗaya duk wannan manyan sojojin su suke rabawa. Ina gaya muku. To ta zai kare? Ta ya zai kare? Za ga common CO, lieutenant colonel, battalion ɗaya kun ana bashi kuɗin abincin sojoji kullum 3,000. Za ga akwai sojoji 500, 3,000 sau 500 nawa? Abin da yake kashe a sojojin kullum ba wuce naira 1,000, duk sauran shi zai sace su. So su manyan sojoji suna samun kuɗi ne a wannan ta'addanci, wannan bandit, wannan Boko Haram da ake shi su yana ba sa so ya kare, ba su damu da ya kare ba. Kuma tun da aka fara rikicin Boko Haram har yau ko general da ya bai mutu ba. Gani wanda general ya mutu, sojoji ake tara he ƙananan officers su ta mutu a can, su kuma suna tara kuɗi su da 'ya'yansu.